Barkanku da zuwa tashar labaran duniya. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗau. ‘Yan uwa musulmai, zan yi amfani da wannan dama in tunatar da mu akan cewa yanzu duniya ta zo ƙarshe. Mu zamanto masu biyayya ga Allah, mu zamanto masu biyayya ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu zamanto masu tawali'u, masu kuma tawakkali a duk yanayi da muke ciki. ‘Yan uwana, mu sani cewa duniyar nan Allah ya kawo mu ne domin mu bauta masa. Kuma kafin mu zo duniyar nan alƙawari muke idan muka zo ba za mu bijirewa Allah ba. Amma daga zarar mun zo duniya muka ga ƙyale-ƙyalen da ke cikinta, sai mu manta da wannan alƙawarin da muka yi wa Allah. Mu biye mata. Mu sani cewa ita fa 'yar ƙalilan ce, sannan mayaudariya ce. Takan iya wasa da hankalinmu da kuma tunaninmu. Ta janye mana hankali, mu ja waɗansu lokuta ba tare da mun farga ba, sai dai mu kanmu a kabari. Mu sani cewa kwanciyan kabari babban masifa ne shi ma idan ba mu aikata alkhairi a yanzu ba. Yanzu lokacin da muke da numfashi, muke da ƙarfinmu, muke da lafiya, a wannan lokacin ya kamata mu gina lahirarmu da gaɓoɓinmu da jinin da Allah ya ba mu da dukiyarmu. To amma mafi yawanci muna zuba dukiya yayin kallon fim, wajen kallon fim, wajen shagulgula ne na duniya. A bari ma kana da shi ne kake yi, to ba ka da shi ka sa sai ka samu wannan dukiya, ma'ana kuɗi ko wani abu. Ka sa a ranka sai ka samu. Allah ne mai azurtawa kuma shi ne mai talautawa. Sannan duk abin da muka tara a nan gida duniya, a nan za mu bar shi mu tafi. Kuma mu sani cewa ɗan lokacin nan da muke da shi, shi ne za mu tara wato ayyukan alkhairi, mu je mu samu mu yi wadataccen kwanciya a kabari. Muddin nan ba mu tsaya mun lura mun mayar da hankalinmu a kan addininmu ba, to fa idan muka tafi lahira ba za ta yi mana kyawu ba. Don haka nake amfani, nake wato tunatar da mu cewa mu mayar da hankalinmu kuma mu nutsu, mu sani cewa ko me muke yi, ko ma meye muke yi a wannan duniya, Allah ya sani. Allah yana ji kuma yana kallon mu. Mu sani cewa akwai ranar da za a tashe mu, mu kawo ayyukanmu. Idan kuwa ka kawo ayyuka, aka duba ayyukanka mai kyau, to fa lillahi alhamdu. Idan kuma ayyuka babu kyau, to shi kenan. Kai ma ka san sauran ko kin san sauran. Fatanmu Allah ka kyautata ƙarshenmu. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya yaye mana duk damuwan da muke ciki. Muna roƙon Allah ya ba ƙasarmu zaman lafiya. Allah ya sa mu dace. Allah ya shirye mu shiri na addinin Musulunci. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.